Halilu, wanda sojojin Najeriya suka ce ɗan asalin garin Buzu ne na jamhuriyar Nijar, ya shiga kundin mutanen da suke nema ruwa a jallo. Rundunar ta sojin Najeriya ta ayyana sunan Halilu Buzu, wanda ɗan asalin jamhuriyar Nijar ne, a matsayin wanda take nema ruwa a jallo bisa laifin aikata ta'addanci a yankunan Najeriya, musamman ma a jihar Zamfara. Daraktan yaɗa labarai a rundunar tsaro ta Najeriya, Major Janar Edward Buba, ya bayyana haka ne a Abuja a wani taron manema labarai akan ayyukan sojojin. Edward Buba ya ce gawurtaccen ɗan ta'addar da ake zargin yaya da zango ne a dajin Sububu da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Ya ce Buzu na da sansanin haƙo zinari ba bisa ƙa'ida ba a Kawayi cikin ƙaramar hukumar Anka ta jihar, kuma yana da yara da yawa da suke yi masa aiki. A cewar Edward Buba, ɗan ta'addar ya kuma yi fice a satar shanu. Ya ce a cikin makon da ya gabata, tawagar Halilu Buzu ta kashe mutane 19 a ƙauyen Farar Ƙasa. Bisa ga waɗannan ayyukan ta'addanci da Halilu Buzu ke aikatawa ne ya sa rundunar sojin Najeriya ta ayyana neman sa ruwa a jallo, in ji Edward Buba. Bugu da ƙari, rundunar sojin ta ce shi Buzu babban mai safaran makamai ne da ke da haɗin baki da manyan dilolin makamai daga ƙasar Libya. Sojojin ƙasar suka ce sun kasance suna bin sahunsa duk lokacin da suka kusa cin masa sai ya faɗa ƙasar Nijar domin neman mafaka. Kan haka ne sojojin na Najeriya suke kira ga hukumomin Nijar da sauran hukumomin ƙasa da ƙasa da su ba da goyon baya wajen ganin an kama shi domin ya girbi abin da ake zarginsa da aikatawa. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.